ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan yammaci a kuma wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi a nan jihar Borno, garin Maiduguri, a wannan rana ta Juma'a 27 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1429, yammacin da ya yi daidai da 26 ga watan tara shekara ta miladiya ta 2008. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma inda muke cikin tafsirin Suratu Hud, a yanzu za mu tashi kai tsaye a kan aya ta 87. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم.
Wanda shi ne annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya tura wa mutanen Madiyan, ya same su suna shirka, sannan kuma suna zaluntar junansu ta hanyar tauye mudu da kuma tauye sikeli da kuma yin fashi a wasu lokuta. Ya kira wasu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai tare da barin waɗannan miyagun ayyuka da suke yi. Bayan duk ya gama musu wa'azi da tsoratar da su Allah da yi musu barazanar cewa tabbas in ba su bar abin da suke yi ba na mugunta da kwange cikin awo, Ubangiji na iya kwashe rahamar da ni'imar da ya ba su, Ubangiji yana iya raba su da wannan ni'ima. Bayan ya gama jan kunnen su da gargaɗin su da yi musu wa'azi, shine sai suke cewa qalu, sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una? Yanzu sallar da kake yi ita ce take umartar ka ka sa mu bar abin da iyayenmu suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko mu aikata irin abin da muka ga dama da dukiyoyinmu. Innaka la antal halimur rashid, lalle kai haƙiƙa kai mai haƙuri ne kuma shiryayye. Wato bayan ya gama musu gargaɗi, sai kuma su suka fuskanci gargaɗin nan nashi da izgili da tsokana, suka ce wai sallar da yake yawan yi ce har ta sa shi haka, har yake ganin a bar bautawa abin da ake bautawa, har yake ganin cewa a daina tasarrufi, mutum ya daina tasarrufi a cikin dukiyarsa yadda ya ga dama. Wato wannan magana suna yin ta ne da izgili, kuma wannan yana nuna mana cewa Annabi Shu'aib yana yin sallah wacce Ubangiji ya umarce shi da yayi, suna ganin shi yana sallah. Wasu malamai sun fassara asalatuka da ma'anar karatu, wato karatunka ne yake sa ka haka. Kuma wannan magana suna yin ta ne da izgili, ba wai suna yin ta ne da sunan yabo ba, a'a ba yaban shi suke yi ba. Kamar mutum ne ka yi mishi wa'azi, ka yi mishi wa'azi, sai ce sannu mai ilimi, sannu mai imani, sannu mai tsoron Allah. Kaga ba wai yana yabanka da wannan ba, yana so ya ce maka wato kai kafi ni tsoron Allah, shi yasa suke cikin in yi kaza in yi kaza. To kaga wannan shine abin da suke nufi da asalatuka ta'muruka, a wata qira'ar asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. Farkon abin da ya kirawo su zuwa ga tauhidi ne, suka ce to ba za su bari ba, sannan kuma ba za su bar wato abin da suka yi ga dama da dukiyarsu ba. Ai suna ganin cewa dukiyarsu ce kuma a hannunsu take, su suke jujjuya ta yadda suka ga dama. Dan menene za a ce ba za su tauye mudu ba, ba za su tauye sikeli ba? Dan menene za a ce su cika mudu su cika sikeli, ko su ba wa mutane haƙƙin su cikakke? Suka ce wannan duk shishige ne cikin al'amarinmu, kuma idan ilimin da kai ne ko karatun da kai ne yake sa ka haka, to ka sani mu ba za mu saurare ka ba. Innaka la antal halimur rashid, lalle kai mai haƙuri ne, lalle kai shiryayye ne. Wato abin da suke so su gaya masa cewa shi yana ɗaukan kansa ya fi su shiriya, ya fi su juriya, ya fi su haƙuri, shi ya sa baya yin waɗannan ayyuka. Don haka sai suke masa izgili ta hanyar sifanta shi da wannan sifofin, amma suna nufin sifanta shi da kishiyoyinsa. Wato.
Suna so su ce da shi marar hankali, wawa, kuma wanda yake ba shiryayye ba, ko kuma suna so su nuna masa kenan in ya ɗauka shi shine shiryayye, shine mai hankali, kenan iyayensu da suke bautawa gumaka da suka mutu su ma suna yin kwange a cikin awo da sikeli, kenan su ba masu hankali ba ne, su wawaye ne, shine mai hankali. Wanda daman abin da kullum mai takalidi yake fuskantar mai kira zuwa ga gaskiya da shi, ya ce wato kenan kai in ka kira ni zuwa ga wannan kana ga shine shiriya, shine hankali, shine nutsuwa, wato kenan iyayena ba nutsatsu ba ne, ba shiryayyu ba ne, ba masu hankali ba ne. To ba za ta taɓa yadda ba akan haka. To shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Annabi Shu'aib ya ce musu: ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, yanzu shin ba ku gani ba ne idan na kasance bisa wata hujja bayyananniya daga Ubangiji na, wato ina bisa yaƙini da nutsuwa ta zuci akan ingancin abin da na zo muku da shi, wa razaqani minhu rizqan hasana, kuma ya azurta ni wani arziki mai kyau daga wajensa, wato Ubangiji ya bani dangogin dukiya daban-daban irin abin da ya bani. Wannan yana nuna cewa Annabi Shu'aib shi ma mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, Ubangiji ya bashi dukiya. Saboda haka wannan dukiya da Ubangiji ya bashi, shi ba zai yi irin abin da suke yi ba a ciki, ba zai cuci bayan Allah ba don yana da dukiya, ba zai dinga tauye mudu da sikeli ba. Kuma tunda Ubangiji ya bashi arziki, kuma arziki mai kyau na halal, ya nuna kenan kiransu da yake yi zuwa ga su bauta wa Allah shi kaɗai, su bar kwange a cikin kasuwancinsu, ba wai yana yi ba ne don ya samu wani abu daga hannunsu, ballantana su ce kwaɗayin abin hannunsu ne yasa yake gaya musu irin waɗannan maganganu da yake gaya musu. Shi ma Allah ya bashi abin hannunsa, ya azurta shi arziki kuma mai kyau, wato arziki na halal. Ya ce ku bani labari idan na kasance bisa, wato na kasance bisa wata hujja daga Ubangijina, Ubangijina ya bani annabci, ya yi mun wahayi, ya gaya mun abin da yake gaskiya wanda ya ce in gaya muku, sannan kuma ya bani wadata ta hanyar bani arziki na halal. Shin ya kamata in kafirce masa kamar yadda kuka kafirce masa? Ba zai yiwu ba. Cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ni ba so nake yi in saba muku ta hanyar aikata abin da ni nake hana ku ku aikata ba. Wato kada ku yi tsammanin ni a fakaice ko a ɓoye ina yin abin da nake cewa kar ku yi. Kada ku yi tsammanin ni ma dukiyata na tara ta ne ta hanyar da ku kuka tara dukiyarku. A'a, ni ba zai yiwu ba in sa ku abu ni kuma ainihin in saba wa abin da na sa ku, na dora ku a kansa. Domin wannan shine tafarkin mai kowane mai wa'azi, kowane mai karantarwa. Idan yayi umarni da abu, to ya zama shine farkon wanda yake bin wannan umarnin. In yayi hani ga barin abu, ya zama shine farkon wanda yake hannuwa. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Wato cikakken hankali shine in ka ce wa mutum ga hanyar shiriya, ga hanyar da zai bi ya tsira, to kai ma ka bi wannan hanyar. Kada ka ce masa ga hanyar da za a bi a tsira, ga wacce kuma in an bi za a halaka. Shi ka bar shi ya bi ta hanyar tsira din, kai ka bi ta halaka. Kaga wannan alama ce da take nuna cewa kai har yanzu baka samu cikakken hankali ba. Shi yasa Allah ce afala ta'qilun. To shine ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ni ba niyyata in saba muku ta hanyar aikata abin da nake hana ku aikatawa ba. Saboda haka ni ba zan yi abin da kuke yi ba. In uridu illa al-islaha mastata'tu, abin da kawai nake nufi shine in yi gyara kuma daidai bakin gwargwadon iyawata, iya iyawata abin da zan yi kenan. Saboda haka maqsid dina, manufata, niyyata a cikin abin da duk nake yi, Allah madaukakin sarki na sa a zuciyata. Kokari nake yi in ga cewa na tabbatar da abin da zai amfane ku, na kuma yi ƙoƙarin hana ku abin da zai cuce ku. Kuma duk wannan ina yi ne bakin gwargwadon iyawata, ba zan ɗauko abin da ya fi ƙarfina ba.
Abin da ya fi ƙarfi na wannan zan barwa Ubangiji. Haka duk mai wa'azi ya kamata ya kasance, ya tunkari abin da zai iya, ba abin da ya fi ƙarfinsa ba. Akwai wanda zai tunkari abin da zai yi shekara da shekaru yana yi, ba abin da zai iya tsinanawa a nan. To kullum in za ka yi karantarwa da kiran jama'a zuwa ga hanya ta daidai, sai ka duba abin da zai yiwu, sai ka yi umarni da shi, domin abin da shari'a ta ginu a kansa kenan, tahsilul masalih wa takthiruha, da kuma ainihin izalatul mafasid ko kuma taqliluha, a samar da abin da yake maslaha ne a kuma yawaita maslaha din a cikin al'umma, sannan a kusar da abin da yake barna ne, sannan in ba zai yiwu a gusar da shi duka ba to a rage barnar, a bi hanyar da za a yi barnar ta ragu. Shi kansa wannan wata gaya ce, wani maksid ne daga cikin makasid na shari'a. Saboda haka sai ya jingina aikin da zai yi na kawo gyara da abin da yake ƙarƙashin iyawarsa, yake ƙarƙashin ikonsa. Abin da ya fi ƙarfinsa Ubangiji ba zai kama shi da abin da baya zai iya yi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To dan kada su tsammaci wai yana yaban kansa ne, yana tsarkake kansa, domin sa iya cewa to fa gashi nan ma shi yana tsarkake kansa, wai shi baya laifi, wai shi gyara zai yi kaza da kaza. Kamar yadda dukkan wani mai ƙoƙarin gyara in ya fito yana magana, abin da ake tuhumarsa da shi kenan, wato kai ka wanke kanka kenan, ko kuma a'a ko wannan jama'a kun tsarkake kanku kenan, kuna ganin ku kaɗai ne musulmi, ku kaɗai ne kaza, ku kaɗai ne kaza. A'a, wannan duk abin da mutum ya samu kanshi na istiqama tawfiki ne na Ubangiji, ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace. Shi yasa Annabi Shu'aib yayi gaggawa ya gaya musu wannan, domin kada su yi tsammanin wai yana zuga kanshi ne, yana kambama kanshi, yana kuzuzuta kansa ne. A'a, ya ce wa ma tawfiqi illa billah, gamdakatar na baya ga kowa, yana ga Allah. Shi ne ke bani gamdakatar, shi yake datar da ni akan abin da zan yi daidai, shi yake dora ni akan wannan hanya. Alaihi tawakkaltu, kuma gare shi kadai na dogara cikin al'amura na duka, don haka shi ya ishe ni. Wa ilaihi unibu, kuma zuwa gare shi ne nake ainihin koma mayar da al'amari na gaba ɗaya. Wato dogaro na cikin duk abin da nake yi ga Allah ne, sannan dukkan al'amari na na aƙida da ibada duk ga Allah nake mayar da su. Saboda haka kaga ya kama babban bango, ya je matuƙa kenan inda ba za a iya cin masa ba. Ya ainihin mayar da dukkan al'amuransa na ibada ga Allah, kuma ya dogara a cikin abin da yake yi ga Allah. Wannan shine abin da Allah ya ce fa'budhu wa tawakkal alayh, ka bauta wa Allah kuma ka dogara gare shi. Shine manzila ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da Ubangiji ya ce musulmi su roƙa. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa kuma gare ka muke, kai kaɗai muke neman taimakonka. Idan mutum ya taka wannan mataki, to kuma babu abin da zai razana shi a duniya, babu abin da ainihin zai tsone masa ido a duniya, babu abin da zai sanya shi ya yi ɗarɗar ko ya yi fargaba dangane da sha'anin Ubangiji. Ya ci gaba da ce musu wa ya qaumi.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Na'am. Ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, kada saba mun da kuke yi ya ainihin kwashe ku, an yusibakum mithlu ma asaba qaumi nuhin, irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu na halakarwa ta hanyar nutsar da su a cikin ruwa, aw qaumu hudin, ko mutanen annabi Hudu ta hanyar Ubangiji ya kawo musu wata ƙara da za ta halaka su, aw qaumu Salih, ko mutanen Annabi Salihu, aw qaumi Lutin, ko abin nan, wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Sannan mutanen annabi Lutu ba nesa yake da garin da suke ba, kamar mutanen annabi Lut, garin da kuke ku mutanen Madiyan ba nesa ne da garin mutanen annabi Lut ba. Sannan kuma labarin su da tarihin su ba nesa yake da ku ba, babu tazara mai yawa tsakaninku da su. Kun san abin da ya faru gare su, kuma kuna wucewa kuna ganin inda Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su. To kada saba min da kuke yi ya ja irin wannan abu ya same ku. Kaga wannan yana nuna musu cewa shi fa annabi ne daga Ubangiji, kuma sabawa annabi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da sako irin wannan zai jawo wa mutane azaba ne, zai jawo musu musiba ne.
Don haka yake gudun kada su jawo wa kansu musiba ta hanyar saba masa. Ya ce su nemi gafarar Ubangiji ta hanyar su tuba, su bar abin da su tuba daga abin da suka yi na shirka a baya, daga abin da suka yi na ainihin zalunci a baya ta hanyar tauye mudu ko kuma tauye sikeli. Wato thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi ta hanyar yin nadama akan abin da ya faru gare ku tare da ƙudurci cewa ba za ku sake irinsa ba. Inna rabbi rahimun wadud, lalle Ubangiji na mai rahama ne, wadudun kuma wanda yake son mai alkhairi ne. Wato duk sanda kuka yi haka kuka tuba, to Ubangiji zai rahamshe ku, zai ji kanku, sannan kuma bayan wannan zai so ku. Wannan shi yake nuna cewa mai laifi idan yayi wa Allah laifi sannan ya nemi tuba, ya nemi gafara, ya tuba zuwa ga Allah, to Ubangiji zai gafarta masa, ya ji kansa, sannan kuma ya so shi. Ba kamar abin da yake faruwa tsakanin mutum da mutum ba, yayin da kai ma wani laifi, idan ya yi maka mutunci ya ce na yafe maka, amma kuma soyayyar da ke tsakaninmu da kai ta kau kuma har abada. To Ubangiji ba haka yake ba. Idan kai masa bayan ya yafe maka, ya maka afuwa, kuma zai ci gaba da sanka saboda kuma abin da kake yi na da'a gare shi. Ya ce in kuka yi haka za ku samu wannan rahama da soyayya ta Ubangiji. Qalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
To duk bayan wannan kwadaitarwa dai sai kalu, sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, mu fa ba ma gane da dama daga cikin maganar da kake yi. Wai wato ma kamar wani yare yake yi da ba sa gane ba, kamar wani zaurance yake musu, su fa ba sa gane ma me yake cewa. Yanzu a cikin maganar Annabi Shu'aibu akwai abin da za a ce ba a ganewa? Amma saboda shakiyanci sai suka ce mu fa ba ma gane abin da kake faɗa. Shi ma Annabi Shu'aibu saboda irin yadda yake mayar da martani ko ya riƙa mayar da martani ga mutanensa, shi ma ana masa take da khatibul anbiya kamar yadda ake wa Annabi Nuhu alaihi salam. To duk wannan huduba da yayi ta yi a cikin su, sai cewa suka yi su ba ma sa gane abin da yake faɗa. Da yawa daga cikin maganar da yake fa ba sa ji. Wa inna lanaraka fina dha'ifa, kuma mu muna ganin ka mai rauni ne a cikin mu. Wato muna ganin ka ba taka kara ka karya ba, ba kowan kowa ba, kai ba shugaba ba, ba mai mulki ba, ba wani wanda ake jin tsoronsa saboda ƙarfinsa ba ko saboda yawan jama'arsa ba. Duk ba ma jin, ba ma shayinka saboda waɗannan. Muna ganin ka kai mai rauni ne, har kake da wannan dama ka fito ka riƙa gaya mana irin waɗannan maganganu. Walau la rahtuka, to fa ba dan jama'arka ba, ba dan ƙabilarka ba, larajamnaka, da mun jefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ba mai wata martaba ba ne a cikin mu, kai ba mai daraja ba ne a cikin mu. Saboda haka kawai kabilarka da jama'ar da suke tare da kai, wanda suke danginka ne, su ne suke sawa muna ɗaga maka kafa. Amma ba dan haka ba, da yanzu sai dai wani labarin, kai dai da yanzu an gama da kai. Wato suna so su nuna masa cewa albarkar danginsa yake ci, waɗanda kuma kafirai ne ba wai mu'minai ba ne. Albarkar waɗannan dangin naka kake ci, ba dan haka ba kai a bakin wa asuwa har da za ka ringa buɗe baki kana gaya mana waɗannan maganganu. Shi ne ya ce da su.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Qala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, arahti a'azzu alaikum min Allah, ya ce ya ku mutane na, yanzu jama'ata ko kabila ta ita ce tafi martaba a gurinku, tafi daraja a gurinku sama da Allah. Wattakhastumuhu wara'akum zahiriya, kuma kuka riƙe shi a bayan, kuka riƙe shi kuka jefar da shi bayan bayan ku. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, lalle Ubangiji na Mai kewayewa ne da iliminsa da saninsa game da abin da kuke aikatawa. Wato yana gaya musu cewa yanzu wai ashe wannan dangin nashi da ƙabilar tashi su suka fi martaba, su suka fi daraja a gurin sama da Allah. Kaga nan ma yana nuna musu fa shi fa manzon Allah ne, wanda kuma duk ya wulaƙanta manzon Allah to da Allah yake, wanda duk ya ce manzon Allah bai isa ba to kamar yana cewa ne Allah bai isa ba. Ce to yanzu kenan Allah kuke cewa bai isa ba, ba ya da daraja a gurinku, kabila ta ita ke da daraja a gurinku, kuma har abin da nake faɗa muku na umarninsa kuka ɗauka kuka jefar da shi bayan bayanku, kuka sa ƙaba kuka take. To ku sani abin da fa kuke yi Ubangiji yana sani, iliminsa ya kewaye dukkan abubuwan da kuke aikatawa, babu abin da yake ɓoyuwa ga Ubangiji daidai da ƙwayar komayya, a ƙasa ne ko a sama ne. Don haka abin da kuke yi ɗin nan za ku ga sakamakon sa ranar gobe kiyama, ko ma tun a nan duniya Ubangiji ya nuna muku munin abin da kuke aikatawa. Ya ci gaba da ce musu:
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
To tura ta kai bango, yayi yayi ya ga abin dai ba mai ci ya cinye ba ne, saboda haka sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku je ku yi aikin ku bisa ga halin da kuke kai, bisa ga addinin ku, ku je ku yi tai. Inni amilun, ni ma zan je in ci gaba da nawa aikin. Saufa ta'lamuna, nan ba da dadewa ba za ku sani, man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne azaba za ta zo ta wulaƙanta shi, wa man huwa kadhibun, kuma wane ne makaryacin, ni ko ku. Ba da jimawa ba Ubangiji ya nuna musu haka nan. Wartaqibu, ku je ku yi zaman daku, ku je ku yi zaman jira. Inni ma'akum raqib, ni ma tare da ku ina mai jira. Kamar suna cewa da shi in muka je muka yi jira kai kuma me za ka yi? Ya ce ni ma zan jira kamar yadda za ku jira. Walamma ja'a amruna.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
To lokacin jira ya ƙare. Walamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, yayin da umarninmu na halakar da mutanen Shu'aibu ya zo, najjaina Shu'aiban, sai muka tseratar da Shu'aibu wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da wata rahama daga gare mu. Wa akhadhat alladhina zalamu sayha, kuma ƙaraji ko ƙara ya kama waɗanda suka zalunci kawukansu, fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari a gurfane a cikin gidaddajinsu sun mutu. Wato Ubangiji ya aiko musu da ƙara, ƙara wacce take tare da rajfa, fa akhadhatuhum rajfa, kamar yadda yake a cikin suratul Araf, ar-rajfa ƙara, wato wannan ƙara din kuma wacce take girgiza jiki. Saboda haka sai ga su duk a gurfane, sun zama gawa kawai, sun zama gangar jiki babu ruhi. Jasimina, sun gurfana akan gwiwoyinsu a cikin gidaddajinsu, Ubangiji ya halaka su. Ka allam yaghnau fiha, kamar ba su taɓa yin, ba a taɓa yin su ba. Wato kamar ba a taɓa yin su ba, kai ka ce ba a taɓa wasu mutane Samudawa ba. Kuma haka abin yake, sai dai ka ji kissarsu, sai dai ka ji labarinsu. Musulmi ya ji labarinsu a Alƙur'ani, wanda ba musulmi ba, Kirista ko bai Yahuda, ya ji labarinsu a cikin littattafansu. Amma suna ina? Babu su, Ubangiji ya tumɓuke su. Ala bu'dan li Madyana, wato ku saurara, nisan rahama ya tabbata ga mutanen Madiyan, kama ba'idat Samud, kamar yadda nisan rahama ya tabbata ga mutanen Samudawa. Haka Ubangiji ya yi wa Annabi Shu'aibu sakamako ta hanyar tseratar da shi, ya kuma kama ainihin abin nan mutanensa, mutanen Madiyan, Da laifin abin da suke yi na shirka da Allah da kuma zaluntar bayin Allah. Akwai fa'idoji da dama da za a girba ƙarƙashin wannan kissa. Akwai darussa masu yawa da za a ɗauka a ƙarƙashin wannan kissa, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Sa'idi ya kawo a cikin tafsirinsa. Ke cewa daga cikin abin da za mu fa'idantu da shi a ƙarƙashin wannan kissa, za mu gane cewa kenan kafirai su ma ana musu uquba kamar yadda ake musu uquba da sun bar tauhidi, haka nan za a yi musu uquba idan sun bar sauran shari'a, sauran abubuwa na shari'ar musulunci, furu'a ta shari'ar musulunci. Kaga anan Annabi Shu'aibu ya kira wasu zuwa ga tauhidi, sannan kuma ya kira wasu zuwa ga su cika ma'auni, kada su tauye ma'auni ko mudu da sikeli. Cika mudu da sikeli ko rashin tauye mudu da sikeli, wannan wani abu ne da yake da alaka da shari'a, wani abu ne da yake da alaka da furu'a, ba yana da alaka da ainihin asalin aƙida ba. Amma kuma gashi Ubangiji maɗaukakin sarki ya kama su da laifin duka. Don haka su ma kafirai lokacin da ake cewa su zo su yi abin nan, su zo su bauta wa Allah shi kaɗai, a wannan lokacin da za su mutu ba tare da sun karɓi tauhidi ba, in suka jera na gobe kiyama Ubangiji zai azabta su akan sun ƙi karɓar tauhidi, kamar kuma yadda zai azabta su akan sun ƙi yin sallah da azumi da zakka da sauran abubuwa na furu'a. Hakanan wannan kissar tana nuna aljaza'u min jinsil amal, irin yadda kake yi haka Ubangiji zai yi maka. Yadda ainihin suka riƙa tauyewa mutane a cikin awon da suke yi ta hanyar tauye mudu da hanyar da tauye sikeli, haka Ubangiji ya kawar da wannan arzikin da suke a ainihin takama da shi. Ba ya gaya musu ba, shi Annabi Shu'aib ya ce inni arakum bi khairin, ai ya gaya musu kuma ya faɗa musu haka ne domin su san cewa in suna so su tsare wannan ni'ima da suke ciki to su riƙe Allah. Matuƙar za su saba wa Allah to wannan ni'imar da suke ciki za ta kau. To kuma haka ya faru. To duk wanda ya saba wa Ubangiji, Ubangiji na iya sakanka masa da jinsin abin da ya yi na saban Allah. Haka nan daga cikin irin darussan da wannan kissa ta kunsa, akwai abin da yake nuna mana cewa wajibi ne ga bawa ya gamsu ya wadatu da abin da Allah ya bashi na halal, ya bar abin da yake na haramun ne. Duk irin buƙatar da yake ciki, kada wannan buƙata ta kwashe shi ya miƙa hannunsa kan abin da yake haramun ne. In ya yi haka kuwa to zai rabu da alkhairi, zai rabu da ni'ima ta Ubangiji gaba ɗaya. Abin da duk yake tsammanin wannan alkhairi ne ko wannan samu ne ko wannan wadata ne, ba wadata bane a gurin Ubangiji. Shi yasa ya gaya musu yace baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Alkhairin da yake mai wanzuwa a gurin Allah shi yafi zaman muku alkhairi in har kun kasance mu'minai ne ku. Don haka abinda mutum zai samu na halal ko mun kankantarsa ya fi shirgin tarin da zai samu ta hanyar haramun. Duk abinda mutum zai samu ta hanyar haram, Ubangiji na zare masa albarka. Sannan yana daga cikin abin da za mu ainihin fa'idantu da shi daga wannan kissa shine wato aiki da shari'a yana daga cikin lawazim na imani. In har kai ka ce mumini ne, to ya kamata a same ka kana aiki da shari'a. Shi yasa ya ce da su baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Duk abin da yake gaya musu ba zai yi musu tasiri ba matuƙar su ba muminai bane. In kuma su muminai ne, tabbas abin da yake gaya musu zai yi tasiri a gabansu. Saboda haka babu yadda za a samu mumini amma baya aikin alkhairi. Hakanan daga cikin abin da za mu fa'idantu da shi a wannan kissa, wato sallah bata gushe ba, shari'a ce ga annabawan da suka gabata, kuma tana daga cikin manya-manyan ayyuka. Shi yasa Annabi Shu'aibu yake yawaita yin ta, har ma mutanensa suka san shi da masallaci ne. Don haka lokacin da yake hana su abin da yake hana su, suka ce sallan nan ce ta sa shi haka. Kaga wannan ya nuna kenan hatta kafirai sun fahimci cewa sallah ɗin nan tana da falala, har idan kana yi ɗin nan, in kana yi to za ta hana ka aikin da ba daidai ba. Kamar yadda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Da aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gawa ne yana sata, an yi an yi yaƙi dainawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana sallah? Aka ce eh. Ya ce satan hahu salatu, sallarsa za ta hana shi. Saboda ka sallah idan har mutum ya lazimce ta, duk laifin da yake yi to yau da gobe sai kaga ya daina. Idan kana da kangararren ɗa da ya ƙi tankwaruwa, To yi ƙoƙari ka yi ta kawo shi masallaci akai akai kuna sallah, sai ka ga yau da gobe ya canza. Amma hadisin da yake cewa wanda sallarsa bata hana shi alfasha ba da munkari ba, abin da take kara masa sai nesa da Allah, sai la'anta, wannan ba hadisi ne mai kyau ba, hadisi ne munkar. Kuma hadisin manzon Allah yana nuna ma ƙarya ce, wannan hadisin ba gaskiya ba ne, domin ya ce satan hahu salatu, an ce masa yana sata, amma ya ce sallarsa za ta hana shi. Kaga bai ce sallarsa tana ƙara nisantar da shi daga Allah ba. Haka nan kuma wannan kissa tana ba mu darasi cewa wato dukiyar da Allah maɗaukakin sarki yake ba wa ɗan adam, duk da cewa Ubangiji shi wato Ubangiji ne ya bashi, shi kuma ya yi wani fafutuka a zahiri, an ga ya yi faɗi tashi wajen tara dukiyar, ya sha wahala wajen tara dukiyar, wannan ba shi yake nuna cewa ya yi abin da ya ga dama cikin wannan dukiyar ba. Dukiyar nan ajiya ce Ubangiji ya bashi, amana ce a hannunsa, wajibi ne ya tsaya ya tsayar da haƙƙin Allah a cikin wannan dukiyar. Kada ya ainihin ci haƙƙin wani, kada ainihin ya riƙe haƙƙin Ubangiji da yake cikin dukiyar. Wajibi ne kuma ya nisanci ayyukan da suke ko hanyoyin da suke hanyoyi ne na haram wajen tara dukiya. Wato dan Ubangiji ya baka dukiya, ba lasisi ya baka kai abin da kake so da dukiyar ba. Ka sani ajiya ce Ubangiji ya baka, amana ce. Don haka Ubangiji shi ke cewa ga yadda zaka sarrafa dukiyar. Kafirai ne ba su fahimci wannan ba. Su suna ga idan dukiya ta zo hannunka to kai abin da ka ga dama da dukiyar nan, ai wai taka ce, duk abin da ka ga dama ka yi. Saboda haka in ma mutum ya tashi mutuwa sai ya ce in ya mutu dukiyar nan ya gadarwa karansa, shi wai ai dukiyarsa ce, kuma ba wanda zai daga masa kara ko ya ce kanzil. In ya mutu din sai a karɓi wannan dukiya din ai taima wannan kare hidima da ita. To kaga wannan in ba kafiri ba babu wanda zai yi wannan, mumini ba zai yi wannan ba. Haka nan yana daga cikin wato abin nan darasi da zamu ɗauka ƙarƙashin wannan kissa shine dukkan wani wanda yake mai wa'azi, mai karantarwa, mai kira zuwa ga aikin alkhairi, mai hana aikin mummuna, ya kamata ya zama shine farkon wanda zai yi aiki da abin da yake kiran mutane zuwa gare shi. Shi yasa Annabi Shu'aib ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Sannan kuma wannan kisa har ila yau tana nuna mana cewa aikin manzanni gaba ɗaya da Allah ya aiko su da shi da abin da suka zo da shi na wahayi, sun zo ne da wannan da niyyar gyara, sun zo ne su kawo gyara gwargwadon iko, gwargwadon iyawarsu, su tabbatarwa da mutane maslaha, su cika wa mutane maslaha da yawaita ta a tsakankaninsu, su kuma ainihin rage ko kawar da abin da yake na barna ko su rage shi bakin iyawarsu. Saboda haka dukkan shari'u da manzanni suka zo da su gaba ɗaya an gina su ne akan maslaha, akan jawo maslaha da kuma ijiye barna. Saboda haka in an ce maslaha kuma ana nufin abin da ma tasluhu bihi ahwalul ibad, abin da halayen bayi za su gyaru da shi, abin da rayuwa za ta yi kyau da shi, rayuwa ta duniya da rayuwa ta lahira. Hakanan yana daga cikin abin da za mu karanta daga wannan kissa shine idan mutum ya tashi ya ga ana abin da ba daidai ba, ya yi iya iyawarsa wajen ya ga ya canza abin nan, ya kawar da shi, to abin da ya fi ƙarfinsa ba abin da za a zarge shi ne a kansa ba. Duk abin da ya fi ƙarfinka to wannan baya daga cikin abin da za a kama ka da shi, a ce dan menene ka bar abu kaza yana faruwa baka hana ba. Wannan ya fita daga cikin ƙudurarka, ya fita daga cikin ikonka. Zaman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a Makka shekara da shekaru yana ga gumaka a cikin Ka'aba, yana ganin su a gefen Ka'aba, amma ya san a wannan lokacin abin ya fi ƙarfinsa ya ce zai taɓa gumakan nan. In ko ya ce zai taɓa gumakan nan to babu abin da kuma ba zai faru ba. Saboda haka yana ganin su zai zo ya yi sallah a Ka'aba, ya yi ɗawafi a Ka'aba, ga kuma gumaka suna ƙuro masa ido. Bai ce da ‘yan ƙunar baƙin wake a je a yi ƙundun bala ba yau ko me a yi in ya so a yi shahada. A'a, ba haka shari'a take so ba. Shari'a ba wai so take a yi ta mutuwa ba. A'a, shari'a so take yi ku yi nasara a duk inda kuka shiga, ba wai ku yi ta janyo abin da za ku yi ta mutuwa ba ana kashe ku. Wannan baya daga cikin tsarin shari'a. Ko jihadi da aka shar'anta shi, an shar'anta shi ne don shari'a ta yi ƙarfi, musulmi su ƙara ƙarfi, inda ba sa iya shiga su iya shiga, ba wai su ƙara rauni ba.
Dukkan wani abin da za ka tsokano shi a ja a bi ka a guje ka ɓoye, to kaga ba jihadi kake ba. In har za a bi ka ka gudu, to ya nuna kenan da kana fitowa masallaci ana sallah da kai, ana ganin ka gurin, amma yanzu ka ɓoye an daina ganin ka. To ya za a yi jihadi a ɓoye kuma? Ba zai yiwu ba. Ka duba Badar, ka duba Uhud, wacce ce Ubangiji ya kwarzanta a ciki, Uhud ko Badar? Badar ita ce Allah ya kirawo yawmal furqan, yawmal taqal jam'an. Aka kirawo ta yawmal furqan saboda a nan ne izzar Islama ta fito, a nan ne musulmi suka ƙara ɗaukaka kuma kafirci ya ƙara yin ƙasa. Ka duba Badar, Badar kan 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 aka yi, 70-70, 50-50 aka yi, abinda 'yan bol suke cewa duro shi aka yi. Amma duk da haka Badar ba a ambatanta a matsayin wani abu na kuzuzutawa. Sa za ka ji Malik ibn Ka'ab, afwan, Ka'ab ibn Malik, Ka'ab ibn Malik da yake faɗar ainihin yaƙin Badar, yake cewa Badar ita ce aka fi tunawa a cikin mutane, saboda a cikinta ne Ubangiji ya bawa musulmi ɗaukaka. Sai ka ga sahabi ma ana yi masa take albadiri, wato ya je Badar, ana yi masa take da wannan, amma ba za ka ji wani sahabi an ce al'uhudi ba. Don haka da Ubangiji ya ce hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini, ba wai yana nufin cewa a je a mutu ba. A'a, idan har yaƙi ya kama za a yi jihadi, to duk abin da ya samu musulmi a gurin nasara ce. Amma kuma abin da ake buƙata in an fita jihadi a yi nasara ta yadda musulunci zai yi ƙarfi. Shi yasa za ka ga malamanmu suna cewa lokacin da ya zama na kafirci ya yi ƙarfi ta yadda wato ana ganin cewa ya yi tanadin da musulmi ba su yi ba ko suna da rauni, suke cewa a iya yin sulhu da wannan daula ɗin a zauna lafiya da ita. In ka duba Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan, ce idan har aka ga cewa daular kafirci ita ce tafi ƙarfi, musulmi ba su da shirin da zai iya sa su karya wannan daula ɗin, to wajibi ne ma shugaba a wannan lokacin kada ya ce zai fitar da musulmi a je a yi kunar bakin wake. A'a, ya nemi sulhu da zaman lafiya har lokacin da za a gina daula ta musulunci. Shi yasa jihadi aikin daula ne, ba aikin afrad bane, aiki ne na daula. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gama rayuwarsa a Makka ba a farlanta jihadi ba, saboda a lokacin babu daula. Yawo yake yi, ya aridu nafsahu ala alqaba'ili, ya aridu nafsahu ala alqaba'ili, yana kai kansa yana tallata da'awarsa ga ƙabilu, yana ƙoƙarin ya nuna musu cewa ga wannan da'awa ku rungume ta, idan kuka rungume ta ta yi ƙarfi ko ma izzar ku ce. Da'awar yake so ya samu masu rungumarta, wasu su yi ainihin shakulatin ɓangaro da shi ko ɗaga kai ba za su yi su kalle shi ba, wasu su mayar masa da mummunar magana, wasu kuma su yi tayi su ce to in an yi nasara me ya kasan mu. Tun daga nan ya fahimci ba dan Allah za su yi ba, har sai da Allah ya kawo kabilar Khazraj, daga baya kabilar Aus su ma suka shiga, aka samu ainihin wannan bai'atul Aqaba ta farko da ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina cikin izza, ya zamana shi yake da shugabanci, shi yake da faɗa aji, shine shugaba na gaba ɗaya daular Madina din a lokacin. Hatta Yahudawa da munafukai dole suka zo suka risina suka shiga ƙarƙashin shugabancinsa. To a wannan lokacin ne aka fara maganar jihadi. Saboda haka jihadi aikin daula ne, ba aikin afrad ba. Kai daga unguwarku, kai da gidan kawai ka fito ka ce a tafi jihadi, to a ƙarshen al'amarin zai zama fitina. Shi yasa za mu ga duk inda ake maganar jihadi za mu ga ana rabtin jihadi da imam. Imam kuma ana nufin al'imamatul uzma, al'imamatul uzma. Duk inda za ka ga aƙidar ahlus sunna suna cewa naral jihad khalfa kulli barrin wa fajir, khalfa kulli barrin wa fajir, wato imamin bar ko imamin fajir. Al'imama al'uzma, ba wai kawai wani saboda ya iya magana ko saboda a'a shi ya iya tarar aradu da ka sai ya ce ku zo mu wuce a tafi jihadi. A'a, wannan ai ba shi bane imam. Wanda ko unguwarsu bai iya mallakar ta ba a ce masa al-imam. Al-imamatul uzma shine wanda ainihin Komai yana hannunsa, tufka da warwara tana hannunsa, alhallu wal aqd yana hannunsa, shine al-imam al-a'zam. To ana jihadi ne a ƙarƙashin tutar al-imam al-a'zam. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar da shari'ar musulunci a kankin kanka da gidanka da jama'arka, kamar yadda Hassan al-Banna yake faɗa: aqimu dawlatal islam fi nufusikum taqum ala ardikum. Ku kafa daular musuluncin a kankin kanku ku, to za ku ga ta kafu a ƙasar ku. Amma a kankin kanku ba ku kafa musuluncin ba, kuma kuna harin wai ku kafa ta a ƙasar ku, ba zai yiwu ba. Saboda haka duk abin da mutum zai yi haɗe yake da iyawarsa da gwargwadon abin da zai iya. Abin da duk ya fi ƙarfinsa, Ubangiji baya kama shi da wannan. Yana daga cikin abin da ainihin za mu karanta daga wannan kissa ɗin, kamar yadda shi Malam Sa'idi yake cewa, anna Allah yadfa'u 'anil mu'minina bi asbabin kathira, ta hanyoyi da dama Ubangiji yana kare musulmi. Qad ya'lamuna ba'daha wa qad la ya'lamuna shay'an minha. Ta yiwu su san wasu daga cikin abubuwan, ta yiwu ba kuma su san hanyoyin ba. Wato Ubangiji yana iya kare musulmi ta hanyar ma da bai san cewa Ubangiji zai kare shi ta nan ba. Wa rubbama dafa anhum bi sababi qabilatihim, ta yi Ubangiji ya kare musulmi saboda kabilarsu, wa ahli watnihim al-kuffar, da 'yan ƙasar su ma wanda suke kafirai ne, kama dafa Allahu an Shu'aib rajma qaumihi, kama yadda Allah ya kare wa ya ainihin kare Shu'aibu daga jifan mutanensa, bi sababi rahtihi, saboda jama'arsa. Wa anna hadhihi ar-rawabit, to irin waɗannan alaƙoƙi, in ji malam, allati yahsulu biha ad-daf'u 'anil muslimi anil islam wal muslimin, alaƙoƙin da za a iya samarwa wanda za su taimaka a bawa musulunci da musulmi kariya, la ba'sa bis-sa'i fiha, babu laifi a yi gwagwarmaya da tashi faɗi wajen samar da su. Bal rubbama ta'ayyana zalika, ya ce kai wataƙila ma iya cewa wani lokaci yana zama wajibi a samar da irin wannan alaƙoƙin na yadda za a sawar da musulmi da musulunci kariya. Yace li anna al-islaha matlub, dan saboda koyaushe gyara ake so a tabbatar, ala hasabil qudrati wal imkan, bakin iyawa, bakin gwargwado. Fa ala hadha, malam ya ce to a bisa ga wannan, law sa'al muslimuna, da musulmi za su yi faɗi tashi, za su yi yunkuri, alladhina tahta wilayatil kuffar, waɗanda suke ƙarƙashin shugabancin kafirai, wato musulmi ne amma shugabannin nasu ba musulmi ba, kafirai ne suke shugabanta su. Yace to da za su yi ƙoƙari a wannan lokaci, wa amilu ala ja'alil wilayati jumhuriyya, ce to su shikenan a zo a yi a maida ta jumhuriya, a zo a yi dimokuraɗiyyar. Wato ya ce da musulmi za su yi sa'ayi a wanda suke ƙarƙashin shugabancin waɗanda ba musulmi ba, a ba su da katabus, waɗancan kafirai suke riƙe da komai, sai suka ga kafiran nan suna cin karensu ba babbaka, suna abin da suka ga dama, sai musulmi su ce a'a, to ai akwai ma a zo a yi dimokuraɗiyyar ma mana, ai kowa ya zo ya tsaya a zaɓe shi mana. Malam ya ce da za su yi haka, ya tamakkanu fiha al-afrad wa shu'ub min huquqihim ad-diniyya wa ad-dunyawiyya, ta hanyar da ɗaiɗaikun mutane da al'ummomi za su samu haƙƙinsu na addini, za su samu haƙƙinsu na duniya, lakana aula, ya ce to da ma yafi min istislamihim li daulatin, maimakon su kakkaɓa hannunsu su miƙa wuya kawai ga wata daula, taqdi ala huquqihim ad-diniyyah wa dunyawiyya, da za ta gama ta tumbike musu haƙƙinsu na addini da na duniya. Maimakon su ce mun kakkaɓe tunda dai system ɗin na kafirci ne, to duk mun bari, ku bar wasu kafiran, ƙarshe kafiran zo su murtsike ku, su gama da ku, su share ku. Ya ce maimakon su yi haka, to da ya kamata su ce a zo a yi zaɓen, mu ma mu tsaya. Wa tahrisu ala ibadatiha, su yi ta ƙoƙarin ma yaya za su gama da ku gaba ɗaya, wa ja'alihim amalatan wa khadaman lahum, su mai da ku kawai leburori a ƙarƙashin su, sai dai ku yi musu leburanci ku ci, amma dukkan sauran abubuwa, manya-manyan hukumomi na gwamnati duk kun bar musu. Ya ce to maimakon ku yi haka, gara ku ce a zo a yi zaɓen, domin abin da ake nufi al-islahu mastata, hanyar da zaka iya tabbatarwa da kanka da al'ummarka maslaha. Thumma innahu, sai ya ce na'am, in amkana an takuna ad-dawlatu lil muslimina wa humul hukam fa huwa al-muta'ayyin. In har zai yiwu ku kafa daular ku ga zama ku ya ku ne musulmi, wannan shine abin da yake wajibi. Walakin li adam imkani hadhihi al-martaba, amma saboda kasa samun wannan mataki, farrutbatu allati fiha daf'un, ce to matakin da za a taka wanda a cikinsa za a samu ainihin kariya, wa wiqayatul lid-dini wa dunya, za a yi wa addini da duniyar ita kanta kariya, muqaddama, to sai a fara da ita. To kaga wannan magana ce ta malami, malami wanda ya san me yake. Wannan Abdurrahman Sa'idi shine malamin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, babban malamin da aka yi a Saudiya, wannan malamin sa ne, kuma yana ɗaya daga cikin fitattun malamai. Shi kansa a Uthaymeen a rayuwarsa yana cewa babu wanda ya tasirantu da shi irin wannan malamin. Saboda haka ina karanta abin da ya faɗa ne, ba wai abin da ni na rubuto ba, abin da shi malam Uthaymeen ne ya faɗa. Kuma wannan duk mai hankali a duniya aka yake faɗa. Ina tunawa akwai fatawar Ibn Baz, shi ma da aka yi masa tambaya ya ce in har ƙasan nan ba ku da wata hanyar da za ku iya samun haƙƙin ku sai wannan, to wajibi ne a samu waɗanda za su shiga kuma ku yi ƙuri'a, kuma a yi zaɓe da ku ta yadda za ku samu haƙƙin ku. Duk da cewa mun san harkar zaɓe ɗin arin gizo ake yi, naɗawa ake yi, to amma in ka ce kada ma wani musulmi ya, to ko wanda za a naɗan ba za a samu musulmin ba. Saboda haka wannan shine magana da malamai suka yi, kuma mun samu gaba, shi yasa muka karanta abin da shi Sa'idi ya faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana gamdakatar. Kamar yadda kuka sani, wannan ita ce ranar mu ta ƙarshe a wannan shekara, a kuma wannan wata mai albarka. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana, mu ga ta baɗi, mu ga ta bayan baɗi ma lafiya. Da farko godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama muka zo, ya ba mu rai da lafiya har muka samu kanmu cikin wannan lokaci mai alfarma mai albarka, kuma har muka samu gabatar da wannan majalisi na tafsiri na Alƙur'ani a wannan masallaci. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, muna yi masa godiya bisa wannan ni'ima da ya mana. Ba dabaran mu ba, ba ainihin ƙwarewan mu ba ta sa muka samu wannan, sai da yardar Ubangiji da sansa da zaɓinsa da falalarsa. Don haka muna sake maimaita godiya gare shi. Sannan kuma na biyu, muna godiya ga shi wanda ya assasa wannan masallaci, shine Alhaji Muhammad Indimi, wanda shine sabab na wannan haɗuwa tamu a wannan guri, da ya assasa wannan guri ta hanyar assasa wannan masallaci da kuma ba shi goyon baya da gudunmawa da yake yi akai-akai. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ayyukan da ya yi khalisan liwajhihil karim, kuma ya sanya su a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya alkinta rayuwarsa, ya alkinta dukiyarsa, ya alkinta zurriyarsa. Kamar yanda har ila yau ba za mu manta da ɗan uwa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda bayan mai wannan masallaci kuma shi ne wanda ya zama sinadarin raya masallacin ta hanyar darussa na tafsiri da kuma wasu darussa da ya riƙa gabatarwa a nan. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa abubuwan da ya na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya kai masa su cikin mizanin ayyukansa. Allah maɗaukakin sarki ya haskaka makwancinsa. Allah maɗaukakin sarki ya alkinta bayansa, ya alkinta zuriyarsa. Abubuwan da ya bari na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya alkinta su, ya sa su ci gaba da ɗorewa. Ubangiji ya ci gaba da kai masa wannan lada har alkiyama ta tashi. Matukar waɗannan ayyuka da ya asasa suna nan, to zai ci gaba da samun kamasho. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya bashi wannan kamasho ɗin. Sannan bayan wannan, muna miƙa godiya ga kwamitin shi kansa, abin da muna miƙa godiya ga mai girma mataimakin gwamna Alhaji Adamu Shatima Yuguda Diban, wanda kusa ne daga cikin kusoshin tafiyar da'awa a wannan jiha. Kusan duk shekara tare ake fara wannan tafsiri da shi, tare ake karewa. Dukkan abubuwan da ake gabatarwa a wannan guri na ibada da na ilimi yana halarci, yana gaba-gaba, ya fi ma wasu daga cikin ɗaliban ilimin waɗanda suke riƙe da ainihin manya-manyan littattafan, ya fi su ma wucewa gaba. Shi ne a sahun gaba lokacin da ake ƙiyamun laili. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ayyukan da yake yi ɗin nan khalisan liwajhil karim, ya sanya ikhlasi cikin waɗannan ayyukan, kuma Ubangiji ya sakanka masa bisa abin da yake yi na taimakawa ga da'awa, na taimakawa ga wannan majalisi namu. Muna fatan Ubangiji ya ainihin bashi jinkiri mai amfani. Allah ya alkinta dukiyarsa, ya alkinta zurriyarsa. Kamar yadda muke godiya ta musamman ga ɗan uwa ainihin barista, wanda shi ma ko da yaushe, Barista Adamu, ko da yaushe ainihin shi ma yana tare da mu a nan, kuma Dukkan faɗi tashin da ake yi na aga cewa wannan abu ya yi nasara, da shi ake yi, da shi ake yi. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Abubuwan nan da yake yi na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya biya shi, ya biya shi tun a nan duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya alkinta zuriyarsa. Kamar yadda muke godiya ga kwamitin tafsirin gaba ɗaya, kwamitin tafsiri waɗanda su suka kafa kansu domin ganin cewa wannan tafsiri bai tsaya ba, wannan tafsiri bai samu tangarɗa ba, bai samu gajiyawa ba, bai samu ci baya ba. Muna fatan dukkan waɗanda suke membobi da shugaba na wannan ainihin kwamiti, shine Alhaji Kyara Sandabe ko, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya saka musu da alkhairi, ya biya su ayyukan da suke yi. Kamar yadda muke godiya ta musamman ga matar mai girma gwamnan jihar Borno, Hajiya Fatima, wacce duk shekara take aiko ma wannan masallaci taimako na buhuhunan abin nan, buhuhunan shinkafa da na suga domin taimakawa waɗanda suke 'yan prison da marayu. Duk shekara tana wannan aiki. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta, Allah ya alkinta mata zurriyarta. Haka nan kuma muna godiya har ila yau ga kwamitin wannan masallaci, wanda shi ma ba dare ba rana tare da su ake ta faɗi tashi. Ga shi chief imam na wannan masallaci, wanda shi ma tare muke ta faɗi tashi, duk abin da ake yi tare ake yi. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu, ya biya su. Haka nan kafofin watsa labarai, tun daga NTA Maiduguri, BRTV Maiduguri, da kafofin watsa labarai na Yobe, Jigawa, Kano, Katsina, Bauchi, Kaduna, da har ma na Niger abin Republic, da ma wanda ba mu sani ba, da FM na nan, da mai sunanta Peace FM ko. To duk muna musu addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi. Abinda suke na yaɗa da'awa, su sanya wannan a zuciyarsu suna yi dan Allah ne, kuma Ubangiji zai biya su, Ubangiji zai sakanka musu. Haka nan muna godiya ainihin ga Muslim Community Consultative Forum, wato forum na 'yan kasuwa, wanda su ma suna ba da tasu gudunmawar bakin gwargwado wajen su ga cewa wannan abu ya ci gaba, wannan abu bai samu tangarɗa ba, da kuma yunkuri da suke yi a cikin jihar ma gaba ɗaya na su ga cewa wannan da'awa ɗin sun yaɗa ta shiga ko ina da ina. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan jami'an tsaro, tun daga kan shi mai girma police commissioner da kuma 'yan sanda waɗanda suke tare da mu, da mobile police waɗanda suke tare da mu lokacin da ake tafsiri da lokacin da ake kiyamun laili, da 'yan road safety da sauransu, waɗanda duk suke tare da mu suna ba su gudunmawar. To Allah maɗaukakin sarki ya gani, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa a cikin sikelin lada, kuma dukkan wani mutum ɗaya daga cikinsu da ya taimaka da irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore masa ta dama, Ubangiji ya biya shi. Hakanan 'yan agajinmu na ainihin Jama'atu Izalatul Biɗa, wanda ga sunan kuna ganin su a tsaitsaye, dakaru na Allah, tun kafuwar da'awar ake tare da su, ga sunan har yanzu ba su gajiya ba. Haka nan ga 'yan man o ko ga 'yan Jama'atu Nasrul Islam, wanda duk shekara suna tare da mu, suna tare da mu lokacin da ake tafsiri, suna kuma tare da mu ainihin lokacin da ake tahajjudi, suna ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Allah ya saka wa ɗaiɗaikunsu da alkhairi, Allah ya biya su abin da suke yi na ayyukan alkhairi. Haka nan muna ainihin miƙa godiyarmu ta musamman ga masu taimakawa wajen ainihin bayar da abincin buɗe baki a nan masallaci, har ma da waɗanda suke mana abincin buɗe baki a masaukanmu. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, kamar irin su Barista Hajiya Binta ko da kuma Bintu ko da kuma kamfanin Dangote Group da Reko da kuma Modibe ne ko Modibo Pure Water da kuma kamfanin Konfa masu ainihin aikin tsaftar muhalli. Kuna ga yadda gurin yake zama bayan an gama sallar tahajjudi, wanda su kuma su suke ɗaukar nauyin tsaftace wannan guri da kuma shi kansa masallacin gaba ɗaya, da direbobin tashar Kano masu kai mana kaset, su ma duk ba mu manta da su a cikin addu'a ba. Hakanan muna ainihin miƙa godiya ta musamman ga Shehun Borno da mai girma gwamnan jihar Borno, waɗanda su ma duk da ba sa tare da mu, to amma mun san akwai goyon bayansu a cikin abin da muke yi. Duk sanda kaga ana ta faɗar gaskiya, shugaba bai ɗaga kara ba, To alamar cewa shi ma mai son gaskiya ne. Kun ga dai yadda aka dinga artabu da shugabanni masu faɗa da gaskiya, ba sa son su ga gaskiyar nan ta motsa. To waɗannan muna musu godiya ta musamman. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu ƙoshin lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu guzurin imani a zuciyarsu. Haka nan duk wanda ya taimaka wajen gudanar da wannan tafsiri, muna yi masa addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, Allah maɗaukakin sarki ya biya shi abin da yake na aikin alkhairi, ya kai masa ladansa. Waɗanda ainihin ba mu ambace su ba kuma sun taimaka, domin akwai irin sojojin Ubangiji ɗin nan na ɓoye, don ka san Allah cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Akwai sojojin ɓoye waɗanda ba mu san su ba, to su ma muna musu addu'a, muna musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya biya su aikin da suke yi. Allah maɗaukakin sarki ya sada fuskokinmu da alkhairi, kamar yadda ya haɗa mu a nan, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a mustaqarri rahmatihi, haɗa mu a gidan aljanna. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأوسع مدخلهم وأكرم نزلهم عندك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغسلهم بالماء والبرد والثلج ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفرنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وسائر الكفرة والملحدين يا رب العالمين. اللهم دمرهم، اللهم دمرهم، اللهم زلزلهم. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.